To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Yusuf, Yusuf Ismail. Ciyaman ɗin kasuwar Ladin Makole na masu itace, ɓangaren itace. A abin da yake faruwa a nan a kasuwarmu.
Ko ya za a bayyana masu kallon ta ya aka tsinci kai a wannan sana'a?
Alhamdulillah, an sha gwagwarmaya baya a kasuwa sosai yadda ya kamata. Kafin mu zo nan an yi kasuwa kala-kala, ma'ana kala-kala, guri-guri. Mun yi kasuwa ta itace a Wudil, mun sayar a Dawaki, ni kaina na sayar a ƙofar gidana shekara kamar 20 da ta wuce, 22 haka. To daga nan dai ana ta tafiya, ana ta tafiya, so Allah ya taimake mu kuma muka kawo wannan matakin da haka muke tafiya a nan ba shugabanci. To ni ne wanda na ƙirƙiri sai da itace a nan Ran Fashi. Idan aka yi kasuwa aka tafi, ni sai na dawo. Da haka da haka kuma Allah ya taimake mu ga ainihin kullum ana sai da itace. Yanzu ta kai a nan kusan ba mu da adadi a Ran Fashi ma, ba sai lalle ranar kasuwa ba.
Kullum ma ana
Kullum nan mana sai da itace in mutum yana so.
Mun ga itacen gashi ba adadi, amma ba zai iya
Itace alhamdulillah gashi nan ko ina, alhamdulillah. To ita hada hada itacen nan tana faruwa ne daga ƙauyuka da daji, a yanayin da za a ɗauko shi daga can a kawo mana shi, a kawo wani a mota, wani a baro, motoci kala-kala ga irin su Ajin Gigaya, Albasu, Sumaila, da irin kuma local government ɗinmu nan kusa-kusa irin su Wudil, Warawa da hauransu. Akwai wanda suke kawo daga irin su Dawakin Kudu. So amma dai itacen ya fitowa daga yankin gabas haka da kuɗin nan. Wannan shine.
Kamar kudancin ƙasa?
Eh, kamar kudu kudu da dai.
Shigo da shi daga waje?
Eh, gaskiya nan yamma ba sa kawo mana itace da irin nan arewa ba sosai ba. Ya fi fitowa daga kudu zuwa gabas.
To masu siya?
Eh, masu siya su kuma sun fitowa daga yamma zuwa kudu, ma'ana da cikin gari da irin nan su Ƙarfi, su Kwanar Dawaki da hauransu, na abin da ya kai irin su Gundutse da hauransu.
To ya kake ganin misali
A hada-hadar sai da itace a nan, alhamdulillah, tana tafiya daidai bakin ƙoƙari, alhamdulillah. Komai yana tafiya normal. Dalili, za a kawo, mu za mu saya, diloli na waje. Za ka saya adadin jarinka, adadin ƙarfinka, adadin kuma yawan jama'arka, kai ma kuma za ka ɗan ɗora 20, 30 ɗinka ma tiyassara abin da ya sawwaka, alhamdulillah.
Shigowar gawayi na girki, akwai da yawa za ka ga ko mata a gida sun fi
Wannan ba ruwanmu da su, mu ba su rage mu ba.
Ya kuke ganin bai taɓa muku harkar kasuwanci?
Ko kaɗan bai taɓa mana ba.
Kuna samu?
Kai dai mu ita kowace sana'a da ke ga sani akwai lokacinta, akwai lokacin tsadarta, akwai lokacin taruwar abin, akwai lokacin arhatta, akwai lokacin tsadarta. Nan za a iya waye gari duk itacen nan mutum ya zo neman dami 10 ma, mu ma kanmu sai mun buɗe ko wani kangwaye da muke tara mu ɗebo mu sayar ma. A nan dai fili ba mu da shi.
To ya kuke samun itacen? Shin kuna zuwa ne da kanku ku ga bishiya ku siye zama a sare ko kuma kawai dai itacen?
A'a, mu ba ma zuwa muna a cikinmu, wasu daga cikinmu suna zuwa su sayi bishiya su sare, amma mu dai kama mu ba ma zuwa mu sayi bishiya mu sare. Mafi akasari sai dai kawai muna zaune a nan, za a yanko shi, a ebo, a kawo shi, ko a kawo shi a Gudubale, ko a kawo shi a Faskare, a zube, mu saya, mu sa leburorin mu su ɗaure shi. In ma na fasa ne, mu sa leburorin mu su faskara shi. Idan suka faskara shi, mu kuma a lissafa ribarsa da komai ɗinsa, a ga me ya kamata a yi, sai a sa shi a kasuwa a ci gaba da sai da shi.
Janye tallafin man fetur da ya haifar da tashin fetur ɗin, shin ya shafe ku wajen?
Eh, gaskiya ya shafe mu. Shafar da ya mana ta gaskiya ce, saboda a lokacin da aka janye tallafin man nan, sai da abu ya zama wasu in sun yi aikin itace ma ba sa iya ɗauko su kawo shi. Abu sai da ya tsaya ya cak, sannan matan da suke saya a nan sai da suka ragu, abu ya zama cak dai haka ya kusa tsayawa, saboda sai da ta kai za a ɗau itace daga nan gun ₦300 zuwa cikin gari a wannan lokacin. To dai abu dai da yake sana'ar ka ce a dole da haka aka dawo ana ɗan ci gaba, ana ci gaba. To kuma aka ɗan samu raguwar farashin mai ɗan kaɗan ɗin nan. To shine dai yanzu kuma al'amura suke yi sun dawo kusan normal, amma har yanzu dai akwai matsaloli a ciki.
Muna buƙatar gyare-gyare. Matsalolin kamar masayan nan da za su saya daga nan, to ba sayan itacen ya fitar musu da hankali ba, ɗora shi daga nan a hari cikin gari da shi. Wannan takan sa wasu duk sun haƙura da sana'an nan, magana ta gaskiya, saboda kuɗin mota ya fita musu da hankali akan sayansa a nan fili.
Kamar yanzu da muka zo mun ga mafi yawancin itacen a fili suke a sarari. Ya kuke idan yanayin damuna ya
Eh, idan yanayin damunan nan yayi, ana ci gaba da ruwa. In har mun fito nan yanzu yanzu nan za a ci gaba da ruwa, mun ga gari ya banga banga, akwai wanda suke rufewa, akwai wanda ba sa rufewa.
In ya jiƙe ma?
Eh, idan ya jike akwai matsala, amma ba doguwa ba ce. In kamar da safe aka ɗauke ruwa, zuwa azahar duk girkin da zaka yi ya sha iska, in dai har bushashe ne. In kuma ɗanye ne, me sayi ma da ya zo ya galle shi zai ga ya koma ɗanye, to ba zai siya ba.
A ɓangaren matsaloli ko kuma ƙalubale a wannan kasuwar da taku wane irin?
Eh, muna fuskantar ƙalubale ba laifi. Eh, shi ƙalubale a duk sana'ar duniyan nan ba wanda baya fuskantar ƙalubale daidai nasa. Ƙalubalen mu ɗaya, a can daji mai inji idan ya yanka itacen nan, mai mota ya ɗauko shi, yakan zo mana anan a cikin dogon farashi. Wannan ƙalubale ne a sana'ar mu, muna fuskantar wannan matsalar. Wannan dukkan abin da ake sawa a Najeriya kan dai kaga matsaloli suna shiga ai man nan ne. Saboda shi itace da ke gan shi ne sai ya shiga mai sau biyu, sai inji ya yanke shi. Injin yankan bishiya kuma da fetur yake aiki. Sai mota ta ɗauko shi, mota kuma ita ma da mai take aiki.
Shin wannan kasuwa taku, wane gudunmawa kuke ganin cewa ita ma tana ba da gudunmawa?
Eh, muna ba da gudunmawa sosai. Dalili nan kaga mu muna da ƙungiya, kuma ana haɗa kuɗi na rabano da shauransu, komai da gwamnati take buƙata mu ma muna ba da gudunmuwarmu daidai iyawarmu.
Kamar ƙunshin matasa ko magidanta nawa ne za ka ƙiyasta suna cin abinci a kasuwa?
Eh, gaskiya matasan da suke cin abinci a nan ba za su irgu ba. Ba za su irgu ba matasa wanda suke cin abinci a nan. Akwai waɗanda daga gari gari, in gari ya waye kawai gatarinsu za su ɗauko su taho nan. Mai faskare zai yi ya ci abinci, shi faskare ya iya. Mai ɗauri zai yi ya ci abinci, ya samu abinci da la'asar, ya haɗa kuɗinsa ya tafi sai abin da ya dame shi. Yauwa, mai lodi kuma in an siya shi ma zai loda ya ɗauka ya tafi, shi ma wannan layin ya.
A matsayinka na shugabancin
Eh, ni da shugabancin nan gaskiya ne zan kai shekara da dai wannan sabon zaɓen da aka yi na samu nasarar ci, zan kai shekara 2 haka zuwa 2 da rabi.
To a ɗan shekarun da aka yi, wane ci gaba kake ganin an samu?
Eh, gaskiya an yi gyare-gyare da yake yanzu da shugabanci da sauransu. Gyare-gyaren da aka yi, irin yanayin da ake ɗaukewa mutane kaya, mun yi gyare-gyare a nan. Da kuma irin yanayin lodi barkatai da za a yi abin su a junan su riƙa zama da rigima, shi ma mun yi gyare-gyare. Da kuma irin yanayin da idan mutum ya aikata wani laifi a nan za mu kirawo shi mu discipline ɗinsa, wannan ma an samu gyare-gyare, alhamdulillah.
Wannan kasuwa taku na hada-hadar itace, ya za ka bambanta bambancin su da na cikin gari, musamman wajen farashi?
Eh, akwai bambancin farashi. Shi bambancin farashin nan shine akwai, kaga mu nan itacen kin gan shi kafta kafta ne, wannan ba faskare ne irin na cikin birni yiri yiri ba. Wannan ma bambanci ne. Sannan kuma da akwai bambancin ƙaton dami. So ko a nan Makola akwai gurin da ake sayar da itace irin su bakin titi, idan ka je kalli damin su za ka ga ba iri ɗaya da na nan ba.
Kamar kuna sai da dami?
Eh, kamar yadi ne shi itace. Akwai yanzu a nan mukan sai da dami, akwai na 1,000 zuwa 1,200, akwai na 700, wanda ya fi kowanne arha 600, akwai na 800, 900, 950, 1,000. Eh, haka yake.
A ƙarshe, wane kira ko jan hankali za ka yi ga matasa wanda ba sa mai da hankali wajen ganin sun tsaya sun koyi sana'a? Tunda in kai duba za ka ga a wannan kasuwa kaɗai mutum ya zo zai iya samun abin da zai rufa kansa asiri.
Eh, kirana ga matasa, a ƙi jiki, a baiwa lafiya jiki wahala, zuciya za ta yi daɗi. Kaga kamar mu a nan, kullum idan garin Allah ya waye, duk daga inda kake ka to ladin Makole kasuwan nan tamu, tun baka iya abu ba, mu muna da wanda su dinga koya maka, kana koya. Saboda ita sana'a ce gaskiya wannan sai mai jajirtaccen zuciya ne zai iya daure ta. Tana da wahala, amma kuma tana da samu, alhamdulillah, ba laifi.
Ba laifi, tana da samu fiye da tunani, amma fa tana da wuya. Idan zuciyarka ba tsaye take ba, ba ka iya ba daure mata yau da kullum ba.
A ɓangaren gwamnati da kuma mahukunta, menene kiran ku gare su?
To, mu yanzu a ɓangaren mahukunta, abin da muke buƙata ya kai kamar ƙwaya uku, ɗan kaɗan daga ciki kenan. Wannan gurin namu muna so, muna buƙata a kawo mana kamar sola guda biyu ko uku, haske kenan, ya zama da daddare ma akwai haske, har dare ake kai ana hada-hada. Mukan kai 10 a nan kullum. Sannan na biyu, shi wannan filin namu ya ma yi mana kaɗan yanzu, sai a filin ƙwallon nan muke yanzu dai. Ga can daga rumfan abin da i baya duk ba filin masayar mu bace, filin ƙwallo ne. Gobe kuma za su yi wasa, he muna kara karnayya da su har muka fahimci juna da su, har sai su ce ma, to za mu yi wasa, ciyaman, da Allah ka kula da mutanenka, ka taimaka mana yanda ka su shigo mana fili, tunda mun riga mun fahimci juna da su. Wannan shine muna buƙatar ƙarin fili. Sannan kamar wannan gurin da yake mana zaizayen nan, tun daga can i zaizaya ya zo ya fice, shi ma muna buƙata a ɗauka mana mataki a kansa, ruwan nan ya daina ciwo nan gun ina haurowa haka. Wannan shine abin da muke buƙata da gwamnati, a duba kokenmu kuma ya mana shi.
Madalla, amma a ɓangaren sola da kai magana, ka ce kuna kai dare ku tashi kuna kasuwa, to ya kuke wajen hada-hada da daddare?
Haka nan cociloli ne da mu. Ko wannan jiya mai shi mota uku ya kawo, amma mota ta ƙarshe dai ƙarshe sai ittifaki muka yi masa, aka ba shi kuɗinsa haka, sai yau da safe aka ɗaure. To da solar kuma ba mu da wata matsala, za a ɗaure shi. Yawwa. Madalla.